Ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a ƙasar Nijar ya fito ya yi wata babbar magana a dangane da sojojin Nijar ɗin haɗe da shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Abdulrahman Tchiani, yayin da yake bayyana nagartarsu, wanda kuma ya kore ra'ayin ƙasar Najeriya akan ƙasar Nijar ɗin. So kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran MDTV Hausa. Yanzu yanzu ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a kan ƙasar Nijar ɗin kuma ɗan ƙasar Nijar ɗin ya yi bayani a dangane da irin fahimtar da aka yi wa sojan ƙasar Nijar da kuma yanayin shugabancin da ƙasar Nijar ɗin ta samu da irin ƙalubalen yanzu da ake fuskanta tsakanin Nijar ɗin da Najeriya a ɓangaren taɓarɓarewar tsaro. Yayin da ya fara bayani akan cewa idan za ku duba nan baya, tuta ce ta ƙasar Nijar kuma wacce nake alfahari da ita, kamar yadda ake sukar shugabannin ƙasashe irin waɗanda suke na mulkin sojoji. Lallai babu shakka ita ma ƙasar Nijar ta sha wannan ƙalubalen, sai dai ko kaɗan ƙasar Nijar bata nuna gazawarta ba a dangane da mulkin da ta karɓa hannun farar hula, yayin da yanzu haka sojin ne yake mulki a ita kanta ƙasar Nijar ɗin. Kuma babu nadama ko da na sani akan wannan lamari, duba da idan mun kawo waɗansu ƙasashe za mu duba ƙasashen Turawa ne, amma za mu ga asalin ci gaban da aka samu, to lalle babu shakka daga fannin sojoji ne waɗanda suka yi mulki a ƙasashen. Daga nan ne aka fara samun ci gaba, wanda sojojin a lokacin ba su ba wa ƙasar dama wajen ganin cewa ta fara aiwatar da zaɓe kamar yadda aka saba ba na shugaban ƙasa ko firaminista, sai da ta tabbatar da cewa ta tsarkake ƙasar gabaki ɗaya daga hannun 'yan ta'adda da sauran irin abubuwan da ake gani na koma baya. Yanzu kamar ƙasar Najeriya, yadda suke ƙalubalantar ƙasar Nijar a ɓangaren taɓarɓarewar tsaro, da za a kalli Najeriya a kalli Nijar, yanzu ina ne ya fi ci gaba? Sojojin dai da ake kalubalanta yanzu ne suka samu mana da ci gaba da kuma farin cikin rayuwa. To idan dai har mutane za su tsaya su koyi da irin abin da mu 'yan ƙasar Nijar muka samo wa da kanmu wanda ake kira da 'yanci, to fa lalle babu shakka su ma za su ci gaba a daidai wannan lokaci. Kamar dai wannan bawan Allah muna ganin yana kalubalantar mulkin farar hula ne a duk inda yake, ma'ana dai mulkin demokaradiyya, yayin da za a je a tsaya a yi zaɓe ƙato bayan ƙato. Yanayin yadda ya hango wannan ɗin kuskure ne ƙwarai da gaske. Kawai a bawa soja dama a bashi ƙasa a ga yadda za a aiwatar da aiki, kamar yadda ya bayyana irin ci gaban da ƙasar Nijar ta samu ta fanni daban-daban, har da ta fannin 'yan ta'addan da ake fama da su na yau da kullum. To masu mu ne yau da kullum, shin me kuka fahimta akan wannan bayanin nasa da yake nema ya tura saƙon zuwa ga sauran ƙasashe waɗanda suke mulkin demokaradiyya har yanzu? Ku ci gaba da yi mana comment da liking a cikin wannan tasha ta mai inganci don ci gaba da kawo muku labaran. AMD TV Hausa, AMD TV Hausa ta ku ce ta mu ce, masu mu ne yau da kullum.